Yauwa, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Wato in aka ce maka abu gasa, a Turanci competition, dole akwai na ɗaya, na biyu, na uku. To kamar abin da kake tambaya, a Turanci ne ake criteria ɗin da ake yi a fiddo. Na farko dai forms muka bada, duk wanda ke sha'awa, saboda yawanci kaga farko mutum na da sha'awa, yana sha'awa. To sai kuma ku wanda kuka taimaka mu, press media, aka yi ta talla, ana gaya ma duniya cewa ana wannan gasa. Aka fidda wannan gasa, aka ba da wannan forms ɗin. Duk abin da ka san kana da shi fikira, sai ka fidda, wanda kuma mun raba shi cikin abin da ake kira rukuni guda hudu. Rukuni na ɗaya shine bangaren ilimin kwamfuta, shine ICT. Bangare na biyu shine waka da barkwanci, shine na biyu. Na uku bangaren automotive design, za ka ga matashi ya iya kera mota, ya yi wani abu nan, injin da sauransu. Mun sa shi ma category ne nan, wanda kuma Jelani Aliyu yake ta taimaka, wannan wanda ya zana motar nan. Yawa. Sai rukuni na hudu shine art and design, wurin zane. Wani ya iya kera model din mota a gida, wani zaka gama cikin minti ɗaya zai iya zana ka sketch nan. To shine. To waɗannan rukunan guda hudu bisa su bakai. To bayan wannan, a cikin form din zaka cika kowane rukuni ne ka san ka iya. To wannan form din sai akwai kwamiti. Kwamiti suka zanna, suka duba wannan form din, suka screening. Sannan bayan kwamiti kuma akwai abin da muke kira judges, alƙalai. To cikin wannan form din da muka cika, sai muka zakulo mutane, aka ta screening, sai aka ɗauko mutane 250. Aka zakulo mutane 250, aka screening ɗinsu. Sannan cikin 250 ɗin sai aka kirawo su for presentation, because shi abin da ke ciki, idan ka nuna zanen da kai ko menene, ai za a kira ka, ka zo kai defense. Shi wannan defense ɗin shine presentation. To wannan presentation ɗin kuma judges ne, alƙalai ne guda 10. Za ka zo gaban su, ga kyamara, ga 'yan jarida suna kallo, sai ka zo sai ka presenting. To su waɗannan alƙalan su ne ake kira judges, guda 10, kowa zai baka maki. To idan ka zo kai presenting, amma tambayoyi na farko, cikin tambayoyin za a iya gane kai kai abin nan. Na biyu, wannan abin yana da ma'ana? Na uku, wani irin amfani zai amfani jama'a? Duk waɗannan criteria ne da ake duba. In kuma akwai shawarar za a baka, gashi ga yadda za ka yi, saboda ita talent hunt ba ma wai ta zo wai ta baka wai kuɗi bane ba, a'a, ta tallata ka duniya ta gani, ta baka connection, saboda waɗannan alƙalan da muka sa guda 10 professionals ne. Kaga na farko akwai chairman ɗin alƙalan wanda muka yi, shine Architect Mansur Kurhi, FNIA. Kaga shi babban architect ne, duk duniya ta san shi. Ya fellow member ne na Institute of Architecture sama da shekara 20, kuma yana practicing sama da shekara 40, ba inda ba a san shi ba. Na biyu akwai Architect Zakari. Shi Architect Zakari shine HOD na dan abin wata University of Science and Technology ta Kano, shine HOD architecture. Kaga ya kwarance, ya gwanance. Akwai Hajiya Fatima Abbas, ita ce kaka general manager ta NTA 24. Bayan nan akwai Professor Kashim, wanda kowa san shi, professor ne architecture. Duk kuma akwai kuma wani abin da rector na Institute of Science, Institute of Technology ɗinnan, Dr. Albaba. Kaga shi yana da kwarewa ta ICT, ya je ya yi PhD din shi a Ingila a bangaren, har lecturing ya yi a Ingila bangaren artificial intelligence na computer. To kaga duk waɗannan professionals su muka ɗauko muka sa as examiner. Wasu ba Katsina suke ba, wasu Katsina suke. To idan ka zo kana magana, kana presentation, kowa zai baka maki. To inda ma abin ke da daɗi, wanda nake son jama'a su gane, mutum ɗaya ko biyu, uku bai iya kada ka. Ko da mutum wai bai san ka misali, sai aka sa judges ɗin da yawa, mutum kuma ɗaya, biyu, uku, hudu bai iya fasa ɗanka. Misali yanzu, Alhaji Ɗan Juba, kamar yanzu sai ka zo kana presentation, sai ni ina son ka, kuma baka yi abin kirki ba, sai kowa baka 0 0 0 har guda tara, ne na baka 100 bisa 100. To in aka ɗauko wannan 0 0 ɗin guda tara kenan judges, sai ni nawo 100 bisa 100, sai a haɗa, kaga ya zama 100 kenan. Sai a raba ta gida 10, kaga 10 over 100 ka samu, ka faɗi. To ka gani yanzu da ina ƙaunar ka, bani iya misali in ce wai zan passing ɗinka, ban iya passing ɗinka. To sai kuma ya zama da cewa ni ban san ka, sai judges ɗin su baka 100 100 100 bisa 100 100 bisa 100, sai ni in baka zero. To ka gani in aka haɗa so 10, aka raba ta gida 10, kaga ka samu 90 over 100. Kaga ni ban isan kada ka ba kenan. To amfanin da muka kawo alƙalai kenan, muka kawo professional sai su duba. To cikin waɗannan rukunin guda huɗu da na faɗi, da na gaya maka, a aka diba result, za a hidda na ɗaya kowane category, na biyu, na uku, wanda dama na ɗaya mun bashi miliyan 5, abinda kyautar da kwamiti suka yi deciding ga abinda za a ba da. Na biyu miliyan 3, na uku miliyan 1.5. Sannan bayan nan cikin wannan category aka hiddo mutane 100, abinda ake kira a turanci consolation prizes, kyaututtuka, aka ba su 100,000 100. To shi wannan criteria ɗin na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa 100, shi wannan judges ɗin su suka hiddo wannan category ɗin yadda aka yi maki, kamar jarabawa ce. Sannan bayan nan kuma idan judges ɗin, alƙalai, suka haɗa result ɗin duka, chairman ɗin shine moderator, za a zo a sa a majigi, sai kowane judges ya diba ya ga abin da aka compile haka ne. Nan take ake zama lokaci ɗaya a ba da. To abin da nake so jama'a su gane, mutum ɗaya ba shi ke ba da result ba, waɗannan judges ɗin 10 ne. Kuma Haji Danjuma, in za a yi adalci saboda Allah, mutum 10 za su ce duka kada ka, ko kuma mutum 10 za a ce duka kai passing? Sannan kuma waɗannan mutane sun zo daga different background, kamar yadda ake kiran external examiner. External examiner in ya zo, kaga bai san ka ba, maki zai ba da. Ko kuma muna ba mutane su kwantar da hankalinsu, idan ka ci, ka ci. Sannan kuma akwai abin da ake kira terms and condition, ka'idar gasa. Dama za a gaya maka cewa alƙalai su ne final, abinda alƙalai suka yanke shine final. To kuma aka yi ƙoƙari kamar yadda aka abin an ɗauko professionals daga wurare da yawa wanda sun kai makura a bisa ga layin da suke, su muka zakulo muka ce su za su zama judges. Sai sa muka kwamiti daban, judges daban, alƙalai su alƙalai ne. To kaji kuma waɗannan alƙalan kashi 80 duka lecturori ne wanda sun ɓangaren su kenan. Kamar yanzu misali chairman ɗin aye, shekarar shi 10 kenan shine chief examiner na registration ɗin yaran da suke zama architect, shine chairman ɓangaren education. To duk waɗannan da ka gani matasan nan suna zama architect shekara 10 ta wuce, shine examiner ɗin da yake assessor ɗaka. To kaga magana gasa ba wani abu ne ba wurin shi wurin jaraba. Sannan ƙara baka kuma labari a Yuma, shi wannan chairman ɗin su ne suka hiddo gasa wanda ya yi na ɗaya bisa ga wannan State House na wannan abin a Kano, wannan ginin da aka yi na kamar gidan sarki a State House. To wanda ma za ka gane cewa suna yin wannan abin adalci ne, wanda ya ci, wadda ta ci wannan gasai cikin mutane 3,000, wadda ta ci wannan gasa wadda aka wannan roundabout ɗin, in ka je za ka shiga Government House Kano, wadda ta ci ma ba architect bace ba, artist ce. To kaga architect ma ne a bai ci ba, artist ce ta yi wannan zanen ta ci, ita ce suka ba ta ci. To kaga kamar yadda muke tafiya muke magana da mutane, external supervisor ɗinmu ɓangaren zane ita ce ake kira Professor Oshashuda. Ita ce professor ta farko wadda ta zama architect ta farko a mata a South East, a ƙasar Yarbawa nan. To kaga duk waɗannan programs ɗin da ka gani, mutanen nan, alƙalan nan da muka kawo, ba wasu baki ba ne, ba wanda bai san su ba. Za ka iya dibar kuɗin su suka hiddo na ɗaya, na biyu, na uku. To kaga kuma wani dalilin da ya sa muka yi wannan, muna so abin ya kyau, a yi adalci kamar yadda muka ga duniya tana yin wannan. Idan ka je American Got Talent, su judges ɗinsu ma da suke ba da final guda huɗu ne. To mu nan wurin dan ma a yi balancing sai muka sa guda 10, muka yi ƙoƙari muka sa guda 10, insha Allah.
So a yanzu ana ansar masu neman shiga gasa. Wa hanyoyin da kuka bi na wancan karan su ne za ku sake bi domin fitar da na ɗaya da biyu da kuma sauran wannan wuraren?
Kwarai kuwa, yanzu abin da muka yi, sai sa muke ƙara ba matasa shawara ko jama'a, kamun ka shiga gasa, kama abu ne in ka so sabo ko magani, ya kamata ka dinga karanta manual ɗin. Kamun ka shiga gasa akwai abin da ake kira terms and condition, ka'idoji.
Dole akwai ka'ida ko kowace gasa ga yadda ake son abu kan ma ba ma wannan ba ma kakka je kai abin da ba shi ake nema ba. Yanzu insha Allahu gobe ma za mu hiddo criteria din maka dan ka san inda zaka shirya. Kamar yanzu misali, tebur ɗinmu guda 10 ne muka setting abu. Na farko presentation, maki 10, saboda yadda zaka zo kai presenting ma shi ma maki ne. Sai abin possibility, wanda zaka ga wannan abin is it possible, zai yi, maki 20. Kana iya kawo wani abu, ka kawo zanen ka, sai ake ta masu su gani su gane wannan zanen bai ma ginuwa. To kaga kai yanzu zanen ka zai iya kyau, mutane su ce yayi kyau. To amma shi Mansur Kurfi sai su gane su ake ta bai ginuwa, shi kuma ga wani yayi abu ƙarami zai iya ginuwa. To ka gani akwai maki nan da ake cewa possibility na ginuwa, maki 20. Misali yanzu presentation ya baka maki 10, da ya baka maki 10, sai wurin possibility zai ginu, maki 20 ne nan wurin, sai bai baka ba. Sai wani da ya abu presentation shi bai kyau, bai bashi maki 5, sai wannan possibility sai bashi maki 20. To ai kaga ya wuce ka. Sannan kuma sai reality, za a ga wannan abin real kai kai shi, shi ma yana da maki 10. Sai neatness, maki 5. Kaga za a diba a ga neatness ɗinka. To duk waɗannan categories ɗin wanda su professional haka ake tsara, sai a hiddo kowane examiner sai ya baka maki ko nawa ne bisa ga 100. To ta haka ake hiddawa, ana hidda na ɗaya, na biyu, na uku. Bayan kuma presentation ɗin da za a yi kuma ana yin shi ne in public, duniya na gani. Sai sa muke gayyato 'yan jarida da yawa su zo su gani ana wannan presentation ɗin, tambaya, a ba da maki. Kuma nan take abin da aka gani in gyara yayi da waye, saboda idea din ba wai kawai ma baki kaɗai ba ne, in an ga gyara ko shawari ana baka, wanda mun yi kenan. To wannan da same category din haka za mu yi wannan karan. Sannan kuma mun ƙara rubutawa cewa judges final ne. To abin da muka ƙara introducing yanzu wanda muka ɗauke shi very important, saboda ka gani mun ce yaro ko bai karatu ba ko ya je under training ko ba zai iya, mun ce character, discipline, shi ma mun sa shi a maki yanzu. Discipline mun sa maki 20, saboda duk iya aikin ka ko iya abinka kasuwa, misali yanzu, misali ka iya zane, in kai zane duk duniya sai an gani, sai zama da cewa baka da discipline, kana da rashin kunya ko kuma kana shaye-shaye ko baka da da'a. Kaga bai kamata ba mu nuna mu duniya ka gani, saboda problem abin zai zama. Saboda ai ka san ita especially mutanen mu da muke da sana'a hannu, yawanci ka'ida an aje magana da kai ka aje ranar kaza is very important, saboda ba magana wai ka iya aiki ba ne kadai, magana discipline mun ɗauke ta very important wannan karan. Wancan karan akwai abin da dama an kai kana learning from abubuwa. To sai muka lura da cewa ya kamata tarbiyya ma mu sa ta ita ce gaba ɗaya, ba wai magana ka iya design ba, tarbiyya. Habbin da ma za ka yi magana presentation, mun ce bana za a dinga koya ma mutum da yadda zai magana. Misali kana iya zuwa ka iya present, ka yi abu mai kyau, sai wurin presentation muka gane baka ma iya magana ba. To kaga hakkin Talent ne ta dan baka guntun training kan wannan, saboda mun ma da wani wuri, wani department, guidance and counseling. Bayan mun yi wannan, za mu tace yaran da muka san cewa ya kamata mu dan ba su guidance ta wurin discipline ɗin nan. Wani discipline yake nema, wani kuma abin ne a dan gyara mai ga yanda zai. To duk wannan abin mun sa shi very da mahimmanci wannan karan.